Assalamu alaikum, sunana Dr. Jamila, likitan fata.
To, menene muhimmancin kula da fatanmu?
Muhimmancin kula da fata yana da amfani sosai saboda yana taimakawa wajen gyara jiki da kare cututtuka da kuma enhancing ɗin surface ɗin jiki. Kariya da cuta haka dai da sauransu, cutar fata.
To, shi wannan gyaran fatan, menene ire-iren shi gyaran fata idan mutum zai gyara fatansa?
Gyaran fata kala-kala ne, akwai hanyoyi da dama wanda za ka yi natural da kuma akwai wanda suke yi wanda ma ba natural ba dai ta gyaran fata.
Ko za ki iya mana bayani game da waɗannan hanyoyin gyaran fatan?
Okay, hanyoyin gyaran fata shine, example, kamar yanzu mafi sauƙi shine in ma a ce mutum ba zai yi komai ba, ka tashi ma ka yi wanka, ka yi amfani da product mai kyau, shi ma zai iya taimakawa wurin gyara maka fatarka.
To, a fannin wato gyaran fata, ki magana akwai na gargajiya kuma da wato wasu ɓangare. To, ko za ki iya mana bayani game da wato gyaran fata na gargajiya?
Shi gyaran fata na gargajiya shine wanda ya samo asali tun daga iyaye zuwa kakanni. Kamar su yanda za a ce a yi halawa, a yi scrub ma, ya ma scrub, what will I say scrub in Hausa? A yi scrubbing jiki haka da su natural abubuwa kamar su shuga da sauransu da wasu garurruka haka na gargajiya.
To, ɗayan ɓangaren kuma na gyaran jiki kuma wani iri kenan?
Hakan kuma shine kamar wanda ba na gargajiya, kamar a ce su abubuwa na man-made, abinda mutane suka haɗa shi na man-made, kamar su abu da yake kamar chemical base da wasu ke using in the name of shi ma na gyaran fata ne da zai enhancing ɗin jikinka. Wanda
To, shin wani irin ƙalubale ne fatan za ta iya fuskanta game da waɗannan abubuwan da kika lissafo?
Abubuwan da na lissafo na dangane da masu yi kamar na artificial, wato man-made abu kamar na chemical, maybe a product ne da aka enhance ɗinsu da wani abubuwa wanda yake cutar da skin at a long run. Sai kaga bayan maybe idan mutum ya daina amfani da abun, sai ga ya zo ya samu wani different abubuwa a jikin shi, kamar patches, kaga mutum ya samu nan wurin yayi baki, can yayi dai wani iri, jikin ta zo duk ta gaji.
Me ke sa wai shin mutane shafe-shafe, wato bleaching?
Okay, yawancin abin da yake sa mutane shafe-shafe shine wasu rashin godiyan Allah da kan da yanda halittarka take. Yawanci for me dai, duk yanda kake, in ka gyara jikinka, kai enhancing ɗinka duka, zai sa ka yi kyau. Amma wasu saboda rashin wannan godiyan yanayin da suke, to suna so su maybe canja launin su don su yi haske ko don su yi haske a ciki. Wani kuma dai kowa da wani kuma ɗin sai ki ga shi ba wai ma bleaching ɗin ba ne, maybe challenge ne na maybe su ƙuraje da sauransu. To ka shafa wannan, ka shafa wannan, sai ki ga mutum ya sa shi shi ma ya fara daga nan.
A matsayinki na likitar fata, ya mutum zai gane cewa abin da yake amfani da shi a fatarsa na sa fatarsa wato bleaching?
Ai yawanci kowa ya san yadda kalar shi take. Da zaran ka ɗaura wani abu, although dai akwai yanayi na rayuwa wanda za ki ga bayan kwana 2 kai ma ka dishe. Wannan is natural, ko maybe due to sun exposure, ka fita ka dawo, zirga-zirgar yau da kullum, da kuma yanayin producing dead skin cells da suke surface ɗin jikin mutum yakan sa bayan ɗan kwanaki sai kiga kayi duhu. To idan ka samu kai ɗan exfoliating, kai ɗan scrubbing ɗin nan, jikinka yakan dawo daidai. Sannan kuma akwai kuma wani abu na enhancement, idan kai amfani da wasu product na dan ka yi haske, zaka gani da ka ɗan shafa bayan kwana 2 zaka ga jikin naka fa yana canza har yafi yanda kake daga baya. To ta nan ne zaka gane cewa abin da kake shafa gaskiya yana bleaching ɗin skin ɗinka.
To, me ya kamata mutum ya yi idan har ya lura cewa fatarsa ya fara wato bleaching?
Abin da ya kamata na farko dai, kafin ka siya abu ko ka je a abin nan, abin da zaka lura shi ke dan shi kanshi bleaching din yana da effect at long run. Idan ka je siyan product, duk product ɗin da ka gani yana da hydroquinone ko kuma mercury ko Ko mercury ko steroid, dukansu yawanci su suna bleaching ɗin jiki. Abu ne wanda kuma zaki gani zai yi miki solving ɗin problem, bayan baya kuma zaka iya zuwa ka zo ka samu effect a ciki. To idan ka ga wannan product ɗin, sai ka kiyaye shi, ka bi ta wani hanya. Akwai wasu natural products ɗin da su za su yi and like natural remedies ne wanda zai iya tuning maka skin, ba sai ka yi pushing ɗinka ta wa'incan hanyan ba.
To ko za a matsayinki na ƙwararriyar likitar fata, za mu so ki mana bayani game da shi wato illar shafe-shafe wadda aka fi sani da bleaching.
Shi illar shafe-shafe shine na farko, bayan an kwana biyu zaka gani, zaki ga mutum mai shafe-shafe idan yayi yana sa skin ɗinka ya zama light. Bayan skin ɗinka ɗin nan ya zama light, akwai probability da zaka samu yamutsewar fata, kaga fatarka ta yamutse, kai baka tsufa ba amma ka riga ka yi pushing ɗin wannan ɗinka to tsufa. Yana sa mutum kiga yayi ya zama at a long run. Farko zaka iya kyau in ka fara bleaching, bayan an kwana biyu kana yi kana yi, jikin naka ya gaji, sai kaga kayi pushing kanka to shekarunka bai kai ba amma ka zo kayi kamar tsoho, jikin fatar ka duk sai ta bi ta yamutse. Sannan kuma duk da haka kuma ba ma a haka ta tsaya ba, yakan shafi abin da yake cikin jikinmu, su kamar su kidney da sauransu, yana affecting, saboda duk abin da ka shafa directly yana shiga cikin jikinka. So dole ne a kiyaye, a duba in ma za a yi enhancing ne, a duba wanne ne ya zama safe da za a yi amfani da shi da wanda kuma bai zama safe ba. Shine na kawo example na ce akwai like among product mai mercury. Shi mercury ɗin nan yana rage production din, yana blocking din wurin da yake production din melanin ne. Shi melanin ne shine abin da yake sa color din mutum ya zama baki. To yana blocking din wannan gurin ne. To kuma idan wannan mercury din ya maka yawa a jiki ko a wannan, yana destroying din kidney ɗinka da sauransu, yana sa ka samu, ka zo ka matsu ka samu su patches a wuri. Yana kuma sa ka zo ka samu, me ake ce mishi, ana ce mishi exogenous and ochronosis. Shine zaka gani mutum ya samu dabbare dabbare a jikin shi, kiga yanayin abun ko ja ko baki, su dai patches kala wanda kai ka ma zo ko da ka daina bleaching din, kana battling da shi, kana tunanin yaya za ka yi ka rabu da wannan abun a cikin jikinka. To babban illan ma ba a nan ta tsaya ba, tunda da abin da za a gani a surface ɗin jikinka, to ya riga ya shiga cikin, ya riga ya yi damaging kidney ɗinka na ciki. Sai kuma shi kuma hydroquinone, uwa uba. Shi kuma hydroquinone ɗin nan yana decreasing and melanocyte ne. Shi melanocyte ɗin nan shine hormones ɗin da yake responsible na increasing, shine yake na sa tone, na sa hasken jiki, shi yake sa hasken jiki. To shi yana wannan aiki ne don ya rage wannan abun fa, yana fighting din shi back. Shine aikin hydroquinone. Shi ma yana sa ya destroying abin jikinka, sannan a long yakan sa ka samu duk wannan patches din. Kuma kai ɗin nan, kai da mai bleaching da mare bleaching akwai bambanci. Idan ka fita a rana, idan zai iya samu ya burning din fuskan ka, sun ɗin nan, saboda jikin naka ya riga ya wannan sun zai iya damaging fuskan ka. So it's only advice, idan mutum yana bleaching ya riƙa, in zai samu ya fita, kana shafa lightening agent abubuwa, ka riƙa amfani da sunscreen. Kai kuma da ba ka yi, balle kuma jikin da aka riga aka exposing din shi da bleaching, ya kamata a riƙa dan sa sunscreen. Akwai hanyoyi da dama mutum da zai bi da zai improving din fatan shi wanda ba su yayi exposing kanshi to wa'annan harmful abubuwan ba, su kaman hydroquinone, steroids da mercury. Kuma in ka duba duk product ɗin da aka siya kaga an rubuta a jiki, sai ka guje shi, sai ka duba ka gani, ai duk product yana da label. Idan ka duba ka karanta ka gani akwai, to kai amfani da shi gaskiya, don yana da abubuwa da dama da zai zo ya maka causing. Sannan kuma shi ma akwai steroid. Shi steroid ɗin nan dama normally jikin mutum ma yana da shi. To idan ka zo aka zo kuma, sannan kuma na man-made ana producing ɗin shi, aka yi amfani da shi a product, ana sa ya zama kaman let's say 1000 dose biyan wannan quantity na product don a fighting din wani abu, ko da amfani da shi a magani. Zaki gansu yawanci suna zuwa, especially wannan abubuwan products da suke a pharmacy, zaki ga suna zuwa in form of tube ne za a amfani da shi, ko za a amfani a cire su scars ko maybe eczema ne da sauransu. To at long run shi ma dai gaskiya Bai da kyau, yana ɓaɓɓata jiki, ya zo ya sa kai developing wannan exogenous ochronosis ɗin, su greenish ko and dark patches a jikin mutum. Akwai natural abubuwa da mutum zai duba wanda zai amfani da shi da zai iya improving skin tone ɗin shi, ba wanda ba sai har ya yi amfani da wa'innan abubuwan guda uku da na faɗa ba: abin da yake da steroids, abin da yake da mercury da abin da yake da hydroquinone. Sai ka zo ka duba ga natural abu da za ka yi amfani da shi. Abu da yake da arbutin yana da kyau, da abin da yake da lemon juice a product yana da kyau, ko kuma a zo a ce mai mulberry extract ne, shi ma yana da kyau, ko a ce kojic acid. Duka dai idan ka duba wannan product, su kuma wannan natural abu ne wanda za ka yi amfani da shi, wanda shi zai sa ka kai hasken ba tare da ya haifar maka da wani illa na kaman wa'ancan ba.
To, kin dai bayyana mana wasu daga cikin abubuwa da ya kamata mutane masu buƙatar irin wannan fatan su yi amfani da shi. To, amma kuma za mu so ki ƙara fayyace mana ga masu buƙatar fatan su yayi haske da kuma sheƙi ba tare da yin wannan shafe-shafen ba, wani hanya za su bi?
Ok, wanda suke son fatar su yi haske ba tare da wayannan shafe-shafe shine na ce akwai kamar su product masu tafiya da natural abubuwa wanda su they are not harmful, za su iya amfani da shi. Product ɗin nan su ne na ce kamar in ka duba ka ga product mai kamar lactic acid wanda aka same shi kenan kamar daga madara or something. Su kojic acid za ka iya amfani da shi, su lemon juice za ka iya amfani da shi, product da ake gani masu irin su kamar honey za ka iya amfani da shi, su irin su mulberry extract ɗin nan duk za ka iya amfani da shi. Sannan kuma za ka bi extra abubuwa da za ka yi na exfoliating jiki. Kana iya samun su scrub kana exfoliating jiki, shi ma yana sa skin ya zama ya sheƙi, ya laushi, ya sheƙi. To, za ka iya sai ka duba ka gani, ka samu ɗan sabulun ka mai kyau, ka samu ɗan scrub ɗinka, ko da na gargajiya ne dai, maybe once in a week ko so uku a cikin wata ka ɗan riƙa scrubbing ɗin jikinka. Kuma kana yawaita shan multivitamin da shan ruwa da su kayan gina jiki dai haka.
To, kin dai fara mana bayani game da wasu abubuwa da kamata a ci kuma a sha yayin da ake son fata mai kyau. Amma kuma za mu kuma tambayan ki ga shin wasu irin abinci da abin sha za su iya taimakawa mutum wajen gyara masa fata?
Ok, abin da zai riƙa taimaka mutum wurin gyara fata shine na farko kin ga yawaita shan ruwa. Ba ma fatar ba kaɗai, har jiki, yana flushing, yana wanke jikinka. Yana wanke jikinka. Kamar yanzu kin ga ai kidney da ake cewa kidney shine mashin ɗin mu, shine injin mu. Duk abin da ka ci, shi yasa za a ce in ka tashi da safe ma ka sha ruwa, ka ɗan sha ruwa ɗin saboda kai flushing. Bai kamata a ce wuri kamar yanzu zaki ɗauko abu kamar kofi guda ɗaya kice zaki goge, kin san ba zai fita ba. To, shi wannan sai ka riƙa yawaita shan ruwa, sannan kuma shan multivitamin ko kuma cin ganyayyaki haka na masu gina jiki da sauransu, da kuma abinci. Make sure zaka ci abinci dai ko yaya dai a ɗan samu a ci balance diet haka. To, shi ma yana taimakawa sosai.
To, wasu irin abu ne da muke ci ko kuma muke sha suke taimakawa wajen ɓata mana fata?
Eh to, yawancin abin da muke ci muke sha suke ɓata, it depends. Kin san kowa abin da ya anshe ki. Wani zaki gani duk da an ce abu ne mai kyau, sai ki ga wani idan ya ci, kamar a misali yanzu zaki gani wani ya ci kifi, wani kuma idan ya ci sai ki ga ya saka mishi wani abu. To, sai ka duba ka gani abin da jikinka mai kyau ne, amma abin da jikinka akwai option B da zai iya tolerating. Yawa, sai ka duba ka gani a cikin wa'annan abubuwan da aka fitar da su wanda aka ce a riƙa ci kayan gina jiki, kai wanne ne ya karɓe ka? Saboda abin da wannan ya ci, wannan idan ya ci jikin shi ba, system ɗin shi ba zai iya tolerating ba. Sai ka yi sticking to wanda ya amshe ka, sai ka riƙa yawaita cin shi don ya taimaka, especially su fruit haka. Babu wanda zai ce fruit suna da yawa, idan bana shan lemu akwai wani abu da zan samu in ci da zai zama substitute a ciki. Haka ma ganye suna da yawa, idan ban son wannan akwai wanda zaka ci da zai yi maintaining ɗinka. To, haka shi ma abinci.
Tabbas. Shi fata nawa ne mutum yake da shi? Saboda an ce shi shafe-shafe na cinye layers ɗin fata.
Fata dai kashi uku ne mutum yake da shi. Na farko ɗin nan shine dermis, shine na farko, surface ɗin jikinka. Yawanci idan kana bleaching, bleaching yakan sa jikinka ya zama thin, light by yana scraping ɗin jikin mutum, sannan kuma yana shrinking ɗin mutum at long run.
To, wasu irin mai ne ya kamata masu fata mai laushi da kuma fata mai tauri su yi amfani da shi domin samun fata mai kyau?
Yawwa, yawanci dai kamar yanzu yawanci masu sai da product cream haka, sai kiga an ce, example, za ki ga an ce wannan is for dark skin, wannan is for yes, fair skin. To mu kuma za ki duba ki gani lokacin da muke girma haka dai, cream ɗin nan dai guda ɗaya ne in an ijiye shi a gida. In kai baki ne baki ne, in kai fari ne fari ne. Babu abin da zai tampering skin ɗinka in dai kai baki ne. Although na riga na yi magana exposure na environmental factor da maybe at time long sai ka ɗan yi tan, ka yi duhu haka da sauransu. Amma duka dai in ma fatar ka kowanne ne dai guda ɗaya ne dai, cream ɗin bai kamata, yanda aka yi cream da ko wani abu bai kamata ya tampering da skin ɗinka ba, ya kamata ya improving ɗin shi ne. Kuma duk abin da zai bleaching ɗinka dole shi ma kin ga kamar yanzu ki shafa ka shafa cream ne kaga kana baki, kin gane, shi ma baƙin kaga kana baki da ka dame wannan kana iya stopping ɗin shi a abi an sheka ba. Kuma sannan kai amfani da cream, kana amfani da cream kaga kana zama fari wanda ya fi ƙarfin hasken ka, shi ma ka san bai anshe ka ba. Amma dai cream dai an tashi dai at natural essence ɗin shi bai kamata ya tampering da skin wannan ɗinka ba.
So mutum zai nema man kenan da zai shiga da fata.
Sai ka nemi kan da man da zai shigar daga fatar ka da kasancewa wannan man is safe, ba abin da zai kawo maka shi, sai ka nema sai ka yi sticking to shi. Yanda na ce kamar abincin wani, kamar an ce abincin wani guban wani, abin da ya anshi wannan bai zama dole ya anshe ka ba. To amma kana iya duba ka gani, in ka ga contents ɗin abubuwan da shi wannan product ɗin ya kunsa ba shi da wani harmful abu da zai zo ya bata maka jiki, sai ka yi amfani da shi. Amma in ka duba ka gani akwai abubuwan da zai zo ya bata maka, saboda most abubuwan bleaching agent ɗin nan gaskiya yawanci wasu ma ba ma da niyyar bleaching ɗin ba. Zaki je kamar yanzu ina da kuraje, for me to fight back wa'innan spots akwai natural abu da za ka yi amfani da shi. But the thing is about natural abu, it takes time, sai mai haƙuri. Kamar yanzu zan samu tabo ne, sai a ce ki ta shafa zuma. Kin ga zuban nan ba wani abu da zai cire miki shi yau ko gobe, sai kin yi haƙuri kafin ki ce ko menene za ki ga dai ba shi. To kuma idan kika je kika bi amfani da irin su creams ɗin da abubuwa da za a ce a wannan face cream ne da zai cire miki spot, za ki ga shi ma an riga dole akwai lightening agent ɗin nan a ciki da zai miki fighting ɗin wannan abun. Amma abin da nake son mutane su gane shine idan kun yi amfani da shi for certain sai kamar ciwo ne aka baki magani, sai ka yi haƙuri. In ka yi amfani da shi to satin in ka samu sauƙi sai ka ije shi. Ba a ce kai ta shafawa in kaga kana haske to kana jin daɗi, sai kai ta shafa aka shafa har sai ya riga ya yi ya fi ƙarfin aikin shi, ya je yana maka wani damage daga baya. In ka gama sai ki ga jikin naka ya zama sai a hankali.
Shin ƙunar rana a fata wani kalar fata ne ya fi yi wa illa?
Ƙunar rana a fata kamar yadda yake skin dai, kamar yanzu bleach skin, wanda ya bleaching skin ɗin shi gaskiya ya fi mishi rauni a fata, saboda already ka riga ka ci jikin naka, jikin naka ɗin nan ba shi da ƙarfin da zai iya resisting wannan abin. Ya fi damaging masu bleach skin. Shine ƙunar rana, sunburn, ya fi damaging gaskiya masu bleach skin. Amma dai yana da kyau ko ba bleach skin ba, ko wane ne dai, in za ka fita ka sa sunscreen.
Ta wane hanya ne za a bi domin kare fata daga shi ƙunar rana?
Hanyar da za a yi da muka shine duk inda za ka tafi, in kika gama, in ka san cewa za ka yi exposing ɗinka, kamar yanzu za ki samu za ki fita waje ake exposing kanki da rana, sai ki samu sunscreen ɗinka ka shafa. Idan baka da shi, wasu za ki ga suna yawo da ɗan umbrella da sauransu. Amma dai ideally dai gwara ka ɗan samu ɗan sun protection ɗin naka ka shafa haka dai.
Aƙalla sau nawa ne ya kamata mutum ya yawaita wato gyara fatarsa?
Shi gyara fata kusan abu ne da routine, kullun ne. Kamar yadda kullun zaka fitar, kamar yadda kullun zaki share ɗakin ki fitar da datti, haka kullun jikinki yake flushing dead abu surface ɗin jikinki. To ana buƙatan kullun a zaki wanka, kamar yadda kike wanka kina da abubuwan ki, products ɗinki masu kyau da zaki yi amfani da shi da suke taimaka su slotting wannan abun out of your jiki, out of saman fatarka, tunda daga ciki ne aka yi pushing ɗinsu waje. To haka dai, to kusan kullum ne ya kamata sai ka samu abin da kai ya dace maka Da ya anshe ka, sai ka rika amfani da shi. To kin ga nan kullum ne, amma akwai exception da aka bada. Kin san jiki kala kala ne, baya san damuwa, kowa da irin shi. In ni yanzu zan samu abin ta gurza jiki na bai komai, wani yana sa sai kiga ya zama mishi. Sai aka bada cewa idan kana da, in mutum mai sensitive skin ne, kamar in zan zaki scrubbing, ana iya cewa to ka yi so biyu a wata. In kuma mutum shi jikin shi ya san irin ba komai, zaka iya yi ko da wani, sai ka duba ka gani menene jikinka zai iya ɗauka, kai amfani da shi. Amma gyaran fata kusan kullum ne, kamar yadda zaki share wurinki.
To kamar yadda kika bayyana cewa akwai wasu abubuwa kamar su zuma da mutum zai iya dinga shafawa a wato fatarsa idan yana da matsalolin fata irin su kuraje. To baya ga zuma, wasu irin abu ne kike ganin cewa ya kamata mutane su yawaita amfani da shi domin kawar da kuraje da wasu tabo da ke fatar jikinsu?
Na farko dai shi kuraje, kin ga kowane kuraje da yanayin shi. Akwai kuraje kaman ya ma zan ce ne da Hausa, kaman da is hormonal abu ne, kin gane, wanda ke ko me kika saka a surface abin nan daga jiki ne. Kamar yanzu idan mace za ta fara al'ada, za ki ga wasu suna yin da kuraje na time lokaci. Wani kuma yara idan sun tashi lokacin puberty stage, za ki ga sun zo da kuraje. Wani kuma normally idan oil jikin shi yana producing more oil, sai ki ga ya kasance shi mai kuraje ne. To idan aka tashi dai kamar su irin su black spot nan da sauransu, kamar yawanci wasu abu da yake ja musu ma irin taɓe-taɓe, kwantale-kwantale haka, sai kiga ya sa musu bakin wannan abun. Akan ce kai amfani da zuma da sauransu, ba kuma kowa ba ne zai iya haƙuri ya ta shafa zuma, ya ta shafa zuma yana jiran wannan. Sannan kuma akwai cucumber, akwai lemon zest, ɓawon lemu da sauransu, za a ce kai ɗan scrubbing fuskarka da sauransu. Za dai ka iya dubawa dai a cikin product haka na masu sai da product kamar su Skin da waye. Idan ka duba ka content, ko da irin wanda suke sai da babu label ne, kai insisting ka gane cewa ka san abin da kake shafa ma jikinka, kamar yadda zaki san abin da zaki ci. Akwai abin da kike so. Kin ga for skin mutane suna ɗaukan shi blindly ne, da an ce wannan zai maka kaza, a to bari ka shafa. Ba shi ma yana da kyau ka san menene zaka saka ma jikinka ka yi amfani da shi, kamar yadda zaka san menene kai zaka ci kake so.
A matsayinki na ƙwararriyar likitar fata, me kike ganin cewa mutane ba su sani ba game da wato shi shafe-shafe wadda aka fi sani da bleaching a turanci?
Yawancin abin da bamu sani, wasu mutanen ma dai sun sani, wasu sun sani, akwai wanda suka sani suka take sani. Za a gaya musu, duk wanda zai zo ya ce shafe-shafe zai sa kaza, zai sa kaza, wani ya riga ya sani, amma kuma tunda dai yana so, no matter how, za ki ga ya ce yana so. Da yawa mutane za su zo wurin mu su ce a'a, gashi sun yi so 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 product, ko kuma wani ya tura miki ma hoton farin mutum ya ce da Allah me zan yi, me kuke yi, muna so mu zama wannan. Sai mu ce musu mu gaskiya ba abin da muke, gashi gashi gashi, ba ma canja color din skin to skin, tunda dai normally ga yanda skin ɗin ke, babu yanda zai canza. Kuma effect ɗin shi shine idan ka fara dole sai ka ci gaba. Da zaran babu halin da zaka ci gaba, jikinka zai zo ya damage. Shine na farko. Bayan haka kuma na yi magana a baya, na ce yakan dan saka cututtuka na ciki kamar su kidney da sauransu, yana affecting ɗin shi. So kin ga ba ma a tsaya a hakan damage skin ɗin da ake gani a ga baki a can, a ce nan knuckle, a ce waye ba, ya koma har cikin jikinka ma yana damaging ɗin maka jiki. At long run ma yakan saka kansa, tunda duk abin da ka ci yana zuwa. So muna tara toxic ma kidney ɗinmu da sauransu.
Ga wanda suka jima suna shafe-shafe har ya kai ga man ya daina yin masu amfani, wani hanya za su bi domin dawo da fatan su yayi kyau?
Idan mutum ya jima yana shafe-shafe ya daina shafe-shafen, za ki gani jikinsu na farko babban abin da za ka fara samu, kana iya ka zama baki akan yadda kake da, kin gane? Sannan kuma kana iya zuwa ka zo ka samu wasu irin su tabbai, kamar yadda na ce su tabbai ko ma dai fari ne patches. Akwai kuma stretch marks wanda shi ba na halitta ba ne, ba haka ya zo maka ba. Akwai stretch da shi ma ki gan shi wani red stretch mark haka na shafe-shafe da kaga mutum ka san wasu ma kina ganin za ki ga gaba ɗaya jijiyoyin jikinsu yana nunawa a fili, gashi nan haka da sauransu. In ka gama ɗin nan kuma shine problem din, shi ma sai ka kai zuciyarka ne zaka ga halittar mutum gaba ɗaya ya canza da sauransu. To haka nan za ka yi haƙuri ka nemi su abubuwa da suke, tun da ka riga ka yi, sai kuma ka yi haƙuri ka nemi abubuwa da kaga cewa za su ɗan gyara maka, amma fa sai ka yi haƙuri.
Zaka iya neman su, zaka iya su irin su natural exfoliating, ko da suga ne kana dan scrubbing din jikinka, sannan kuma ka dan samu dan sabulun ka da dai wani mai da kasancewa ba shi da wannan lightening agent din, ka riƙa shafawa.
To a ƙarshe dai, wani shawara zaki ba wa masu kallon mu, musamman ma masu shafe-shafe?
Shawarar da zan ba masu shafe-shafe da duk sauran masu kurin, akwai abubuwa da dama da za ku yi kuna so ku improve jikinku, ba sai kun kai ga za ku je ku amfani da wayannan abin da za su zo su zama muku matsala nan gaba ba. Na farko kun ga shafe-shafen nan, na farko kun ga shafe-shafen da farko maybe za ku yi kyau a ita sha'awa, bayan kwana 2 ku kanku ba za ku so jikinku ba. Na biyu kuma sannan yana iya, kamar yadda na faɗa, yana iya ɓata maka su kayan cikinka na cikin jikinka da sauransu. To sai ku duba ku gani idan kun je siya abu, abin da nake is make sure ku san abin da za a baku. Yau ko da ba a rubuta me abin nan ya kunsa ba, ka buƙaci sanin shi, kar kai amfani da abin da baka sani ba da zaka sa ma jikinka na abin nan a ciki. Idan kuma kana iya neman su, ka tantambaya ka je masu da irin su natural abubuwan da yake amfani, yaya za ka yi. Duk mai nema yana, duk mai neman menene ake cewa yana tare da sani, zaka samu, ba sai ka je ka yi bi ta wani hanya da zaka zo ka ɓata jikinka nan daga baya kuma ka zo kana regretting yanda zaka yi. Dan gaskiya dawo wannan, ban ce ba za a dawo ba, amma kuma yana da sai ka yi haƙuri, ba abin da za a yi shi yanzu yanzu ba, kuma za a baka assurance a ce maka yau ko gobe ba ne ba. Shine dai kawai magana. To maganin abu kawai gwara a bar shi. Akwai abubuwa da na faɗa, zan ƙara maimaita shi. Duk product ɗin da kuka gani kuka je siya, kuka duba kuka ga in akwai hydroquinone, in akwai mercury, in akwai steroid da sauransu dai, ya kamata a kiyaye shi. Sannan kuma sai a duba a ga products ɗin da yake da su kamar su mulberry extract, kojic acid, su lactic acid ɗin nan da su maybe honey, su kojic acid, lemon and juice haka da sauransu. Su suna da kyau kuma su ma suna ɗan toning jiki da zaka gani mutum ya yi kyau.
Mun gode.
Gode.